أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwar ma wannan dare, daren Lahadi, yinin Asabar, wanda yake yau 23 ga watan Jumada Akhir, shekara ta 1445 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 6 ga watan 1, shekara ta 2024 na miladin Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman bin Affan da ke nan Ɗanjuma Goje Street a cikin garin Bauchi, don ci gaba da karatu a cikin wannan littafin albarka, Al-Musnadu Sahih, wanda aka fi sani da suna Sahihu Muslim, na al-Imam al-Hafiz al-Faqih al-Mujtahid al-Muhaddith Abu al-Husayn Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba kan darasi na 168 a jerin darussan da muka gabatar a cikin wannan littafi tun daga farkonsa. Kuma muna cikin Kitabul Masajid wa Mawadi'is Salah, wanda yake shine na biyar a jerin kutubu na Sahihu Muslim tun daga farko. Kuma za mu tashi kan sabon babi kamar yadda Imamun Nawawi ya yi wannan babi, kuma shine rakami na 20 a jerin babukan Kitabul Masajid, wanda kuma shine na 73 a jerin kitab kutub na babuka na Kitabus Salah. Imamun Nawawi ya masa babi da cewa babu sujudi tilawati, babin da ya zo don bayanin sujadar tilawa, sujadar da ake yi yayin karanta Alkur'ani, wanda la shakka malamai sukan tattauna akan wannan sujada, tunda sujada wani ɓangare ne, rukuni ne a cikin sallah, kuma ibada ce wadda take da girma, wanda babu wanda ake yin wa wannan ibada sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma da ita Allah ta'ala ya sa mala'iku su yi wa Adam alaihi salam, wanda ya gwada cewa ibada ce mai girma, wanda ita ce nuna kaskanci da kaskantar da kai da matuƙar bukatuwa zuwa ga wanda kai wa wannan sujadan da girmamawa. Duk wanda aka yi wa wannan ya kai wajen matuka wajen a girmama shi. To a nan Allah ya umarci mala'iku su yi wa Adam alaihi salam wannan sujada, wanda a gurin ne Iblis ya yi girman kai, ya ki bin umarnin Allah akan wannan wato sujada da Allah ya ce su yi wa wato Adam alaihi salam. Saboda haka ya taɓe, ya lalace, ya tabbata ɗan wuta, jagoran ‘yan wuta akan wannan, wanda zai zo mana cikin Sahihu Muslim, ba abin da ke bakanta wa shaiɗan Iblis ya ga ɗan Adam ya yi sujada, zai ja gefe ya dinga kuka yana cewa shi an umarce shi ya sujada, ya yi girman kai, ga abin da ya same shi na la'anan Allah. Ɗan Adam kuma Allah ya umarce su su yi sujada, sun bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kuma kamar yadda na ce, ibada ce da ba a yin wa kowa sai Allah. Ya tabbata A Sunan na Abi Dawud, hadisin Qais bin Sa'ad, wanda ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Mu'adh bin Jabal, cewa Qais bin Sa'ad yake cewa ya je wani gari Hira, sai ya ga yadda suke girmama sarkin garin, idan za su yi masa gaisuwa sujada suke masa. Sai ya ce babu mutumin da ya cancanci irin wannan girmamawa wajen gaisuwa sama da annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to wannan shine guzurin da zan taho da shi in kawo irin wannan gaisuwa, in gaya wa annabin Allah cewa daga yau in za mu gaishe ka mu ma haka za mu rinka maka, mu maka sujada. Da ya dawo ya ce wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, daga yau in za mu gaishe ka sujada za mu yi maka. Sai annabin Allah ya ce masa, idan na mutu, wato bayan rasuwata, in ka zo wuce wurin kabarina za ka yi min haka? Shin in za ka gaishe ni sujada za ka yi min? Ya ce a'a. Annabin Allah sai ya ce da a duniya cikin halittu akwai wanda ya cancanci a masa irin wannan gaisuwa don girmamawa, da mace ne za ta yi wa mijinta, saboda girman hakkin miji akan matarsa. Amma shi ɗin ma bai halatta ba. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Saboda ka ba wanda ake wa sujada, ibada ce ta Allah shi kaɗai, wanda wannan saboda girman wannan ibada a ranar tashin alƙiyama, kamar yadda ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira ya zo, hadisin Abdullah bin Umar ya zo, hadisin Anas bin Malik ya zo, hadisin Abi Sa'id, Allah ya ƙara musu yadda. Bayan mutane sun shiga ɗimuwa, sun shiga cikin zafin rana, sun rasa inda za su sa kawunansu, suna neman mafita, sai su yi shawara cewa ya kamata a nemi mafita, a nemi yadda za a samu mafita daga wannan wahala da muke ciki. Shine za a ɗunguma a yi shawaran cewa to a fara zuwa gurin Adam alaihi salam, wanda Allah ya halicce shi da hannunsa, ya hura masa rai, ya umarci mala'iku su masa sujada. Saboda haka da wannan za a je a yabi Adam, a ce shin baka ganin halin da muke ciki, baka ganin tsananin da muke ciki? Ka rokan mana Allah ya mana mafita a cikin wannan halin da muke ciki. Annabi Adam zai ce Allah ya hane ni a aljanna daga wata bishiya, na saba masa na ci daga wannan bishiyar, saboda haka ba ni da qualification, ban cancanci wannan abin da kuke buƙata a guri na in nema maku a gurin Allah ba. Saboda haka lalle Ubangiji na a yau ya yi fushi, fushin da bai taɓa yin irinsa ba kuma ba zai yi irinsa ba bayan yau. Saboda haka ku je gurin wani na ba ni ba, ku je gurin Annabi Nuhu alaihi salam. Haka za a ɗunguma tafi gurin Annabi Nuhu, shi ma ba da uzuri ya ce shi ma ba shi bane. A tafi gurin Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ba da uzuri ya ce ku tafi gurin Annabi Musa, Annabi Musa ya ba da uzuri ya ce ku tafi gurin Annabi Isa, Annabi Isa ya ce ba ni bane, ku tafi gurin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana tafiya ana kokawa annabin Allah, sai ya ce to dama tawa ce. Shi ne zai je ya nemi wannan alfarma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ka in ya je gurin Allah faɗawa zai yi sujada, sujada mai tsawo, sai Allah ya buɗe masa wani irin yabo da zai wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda bai taɓa yin irinsa ba. Sai Allah ya ce masa to ɗago kanka, ka yi magana za a saurare ka, ka nemi abin da za ka nema za a yi maka, ka nemi ceto za a yi ceton da kake buƙata. To kaga a nan girmama wanda annaban Allah zai wa Allah shine masa sujada. Saboda haka sujada hakkin Allah ne shi kaɗai. Duk ɗan adam da ya yadda a yi masa wannan, to yana son ya haɗa kansa da Allah, ya so wa kansa wani hakki na Allah. Shi yasa ya tabbata a Musnad Imam Ahmad, Amr ibn al-As lokacin da wani sarkin Rum ya ji labarinsa, ya aika masa ya zo. Su yadda suke gaida sarkin Ruku'i suke masa. Saboda haka da ya ji labarin Amr ibn al-As in ya zo ba zai haka ba, sai aka yi wata ƙofa ta inda wannan ƙofar dole in zai shiga sai da sujada zai shigo masa, sai da me? Sai da durkuso. Da ya samu labari, da ya zo gurin, sai ya juya ta baya, sai ya shiga ta baya baya. Saboda haka wato hakkin Allah, sahabban manzon Allah ba su wasa da shi. Annabin Allah baya yadda a masa abin da yake hakkin Allah ne, sahabbai ba sa yadda su yi wa wani abin da yake hakkin Allah ne. Wallahi wannan shine zaman lafiya, shine zaman lafiya, a ba kowa hakkinsa. Saboda haka sujada shine aka ware musamman ake bayani akan sujudu tilawa, wanda malamai cikin abin da suke tattaunawa game da wannan mas'ala akwai shin wajibi ne ko ba wajibi ba ne sujudu tilawa? Shin gurare nawa ne Alƙur'ani ake sujudu tilawa? Shi ma malamai sun tattauna akan adadi. Kowane malami, wanda idan aka bi diddigin Alƙur'ani za a ga gurare 15 ne. Shin dukansu ne in an karanta ake sujada, ko kuma akwai waɗansu guraren da waɗansu malamai suke ganin ba za a yi sujudu tilawa ba in an ka karanta su? Sa'an nan shin wane ne zai yi sujadar, mai karatu da mai sauraro? Sa'an nan in za a yi sujadan sai da sarki, ko kuma ko da mutum bai da sarki zai iya yi? Sa'an nan sai an fuskanci alƙibla, ko kuma ko ta ina kake za ka iya sujadar? Saboda haka waɗannan kaɗan daga cikin abin da malamai suke tattaunawa game da sujudu tilawa. Shi yasa a nan aka ware shi, malamai sukan ware shi su masa, wato su kawo hadisai da suke bayani a kansa. Saboda haka Imamu Nawawi ya kawo wannan babi, wanda Imam Muslim ya kawo waɗannan hadisai da suke bayani akan wannan mas'ala ta sujudu tilawa. Saboda haka yake cewa Imamu Muslim ya ce: qala haddathana Zuhair ibn Harbin wa Ubaidillah bin Sa'id wa Muhammad bin Muthanna Abu Musa Az-Zamin, كلهم عن يحيى بن سعيد القطان أنه قال عن زهير بن معاوية، قال زهير كي زهير بن حرب: حدثنا يحيى بن سعيد القطان أنه قال عن عبيد الله بن عمر العمري قال أخبرني نافع. لا، عبيد الله بن عمر.
هذا إسناد عبيد الله بن يحيى اليشكري.
A ina ka ga wannan?
Haka malam ya sarraha isnadin Naisaburi Zuhair bin Harb.
Ba Naisaburi ba ne.
Abu Kaisar.
Nafi, Ubaidillah an Nafi, ba Ubaidillah bin Sa'id ɗin nan ba ne na farko.
Nan
A
Eh, shine bambanci.
shi ne ana ke ce maka Ubaidillah daga Umar a Nafi ne wannan. Saboda haka Ubaidillah bin Umar al-Umari ne.
Wancan Ubaidullah din da
Shi na farkon kai kake dubawa. Yawwa, ba shi ba, na biyun wanda Sa'id al-Qattan yake ruwaitowa daga gurinsa. Jayyid, na'am. عن عبيد الله بن عمر العمري قال أخبرني نافع مولى بن عمر أنه قال عن ابن عمر رضي الله عنهما، أن كربت عبد الله بن عمر الله يقار مسا يداد شيد ما هي فنسا، أن النبي صلى الله عليه وسلم، sai lallai annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kana yaqra'ul qur'ana, ya kasance kan karanta alqur'ani, fa qara'a suratan fiha sajada, sai ya karanta sura wanda a cikinta akwai aya da ta zo wanda ake sujada. Fa yasjudu, annabin Allah sai ya yi sujada, wa yasjudu ma'ahu, sai waɗanda suke tare da annabin Allah kenan masu sauraro, su ma sai su yi sujada tare da shi, hatta ma ya ji ba'duna, har ya kasance sashi daga cikin mu wanda muke gurin waɗansu ba za su samu mawdi'an limakani jabhatihi, inda zai ɗora goshinsa don yin sujada ba, saboda cinkoson da mutane suke a lokacin da annabin Allah yake wannan karatun. Kenan a nan annabin Allah ya karanta yakan yi sujada, mai karatu kenan zai yi sujada, wanda yake sauraro zai yi sujada. Ko wannan bai bayani ko suna da sarki ko kuma an kalli alƙibla ba. Almuhim dai Ya tabbata annabin Allah ya yi sujada. To mu bi hadisan, duk abubuwan da na yi bayani a kansu mu ga hadisan, wanda duk tattaunawa yana dawowa ne akan waɗannan hadisan da muke karantawa. Ya ci gaba cewa qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba, Muhammad bin Abdullah bin Ibrahim, ko Abdullah bin Muhammad bin Ibrahim ibn Abi Shayba. قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثنا عبيد الله بن عمر العمري أنه قال النافع مولى بن عمر أنه قال ابن عمر رضي الله عنهما أن كربت عبد الله بن عمر الله يكارم سيداد شيد ما هي فنسا قال يتي ربما قرأ النبي صلى الله عليه وسلم القرآن. Wani lokaci annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yakan karanta Alqur'ani so da yawa ko kuma wani lokaci kaɗan, saboda ruba takan ɗauki alkathara da ƙilla. Fayamurru bis sajadati, a cikin karatun da yake yi sai ya wuce ayar da akwai sujada, fayasjudu bina, sai ya mana sujada, hatta zdahamna, har muka yi cincirindo, indahu, a gurinsa, muka yi cinkoso a gurinsa, hatta ma yajidu ahaduna makanan liyasjuda fihi, har ɗayanmu ya rasa gurin da zai yi sujada, fi ghairi salatin, wannan ba a cikin sallah ba. Kenan wannan sujada akan yi ta idan aka karanta Alkur'ani, ba dole sai in ana sallah ba ko. قال حدثنا محمد بن مثنى، محمد بن مثنى أبو موسى الزمن، ومحمد بن بشار بندار قال حدثنا محمد بن جعفر غندر قال حدثنا شعبة بن الحجاج بن الورد أبو بسطام العتكي أنه كان نبي إسحاق عمرو بن عبد الله بن عبيد السبيعي قال سمعت الأسود بن يزيد النخعي يحدث عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، دقى عبد الله بن مسعود الله يقرأ مسا يده، عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قرأ، daga annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi cewa lalle shi ya karanta wan najmi, Suratun Najm, fayasjudu fiha, sai yayi sujada, yayi sujada, fasajada fiha, sai yayi sujada a cikin ƙarshen suran. Ko me ƙarshen suran? Wa'budu. Ko a ƙarshen sai yayi sujada. Ko kuma Suratun Najm tana cikin mufassal ko ba ta ciki? Tana cikin mufassal. Malikiya suna ganin ba a sujada a suwarul mufassal, wanda la shakka mun ce guraren da ake sujada, waɗanda ayoyin da suka zo inda alaman sujada ya zo a Ƙur'ani gurare 15 su ne. Aha. Na farko ƙarshen Suratul A'raf ko inna alladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Guri na farko kenan. Sai na biyu, a'a, ba Suratu Maryam ba, Suratul Ra'adi, walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal, Suratul Ra'ad. Sai Suratu Nahal, Suratul Nahal, ina gurin yake? A'a, Suratul Nahal. Me ayar? Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardi min dabbatin wal mala'ikatu la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim yaf'aluna ma yu'marun. Wuri na uku kenan. Na huɗu, Suratul Isra. إن الذين أوتوا العلم من قبل إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. Guri na biyar, Suratu Maryam. إذا تتلى آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Guri na shida, Suratul Hajji. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس، zuwa ƙarshen ayan. Sai guri na bakwai, ƙarshen suran, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun.
Sai guri na takwas, Suratul Furqan ko wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahmanu anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Sai guri na takwas, a guri na tara, aha, Naml, ina Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allah yasjudu lillahi alladhi yukhriju al-khaba'a fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma tu'luna ma tubduna wa ma ba haka ba ne, wa ma tu'linun. To a nan shi ma sai na 10, aha, Suratu Sajda, na 10 Suratu Sajda, na 11 Fussilat, na 12, aha, Sad, sai na 13, Inshiqaq, Najm, sai Inshiqaq, sai Qalam, 15 kenan. To waɗannan gurare su ne inda ayoyin sujada suka zo. To anan malamai sun kasu kashi-kashi wajen shin dukansu ake sujada ko ba a yi. Daga cikin ra'ayin Malikiya ba a sujada a guraren 11 ake sujada. Wanne da wanne suka cire? Sun cire guda uku na mufassal, daga sun cire na Najimi, sun cire na Inshiqaq, sun cire na Qalam, sai ta biyu ta Suratul Hajji. Na ƙarshen suran, ya ayyuhal ladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Sun zama 11 ake wa sujada. To daga ciki a nan dai gashi nan annabin Allah ya karanta sura cikin suwarul mufassal kuma ya yi sujada. Ko? Saboda haka akwai hadisin da ya zo a kai amma bai inganta ba, na cewa ba a sujada a suwarul mufassal, amma bai inganta ba. Ana fahimta? Saboda haka wannan yana ɗaya cikin guraren da suka yi raddin wannan cewa ba a sujada a suwarul mufassal. Qala Abdullahi laqad ra'aytuhu ba'du qutila ko mun karanta wannan? Sai yake cewa fasajada fiha, sai ya sujada a cikinta. Wa sajada man kana ma'ahu, sai waɗanda suke tare da shi a wannan majalisin suka yi sujada tare da shi. Wannan a Makka kenan. Ghaira anna shaykhan, sai dai kawai wani tsoho shi ɗaya akhadha kaffan, yayi girman kai irin na Ibilisu, yaga shi ba zai iya sunkuyawa ya kai goshinsa kasa ba, sai ya ɗebo kasa kawai ko tsakonkwani a hannunsa, min hasan aw turabin ko kasa, farafa'ahu ila jabhati, yayi haka kawai ya sa a goshinsa, shi ya fi ƙarfin ya sauko ya yi sujada. Wannan abin da ya na girman kai, wa qala yakfini hadha, yace wannan ya ishe ni, ba sai na yi sujada ba, saboda tare da annabin Allah da musulmi da wanda ba musulmi ba. To a nan me za mu fahimta? Shin sujudu tilawa tana bukatan sai kana da sarki ka yi ta? A sa'an nan shin sai musulmi in ya karanta ta ka yi sujadarta? Ko in ka ji kafiri na karanta Alkur'ani ya karanta inda ake sujada za ka iya yi? A? Me dalili?
Dalili shine hujja yana daga cikin hujjojin da malamai suka bayar. Wanda yake karatu in yayi sujada za a bi shi, in bai sujada ba kuma shi kenan ba za a yi.
Ba za a yi ba? A? Kafiri yana sujada? Kai ma yanzu tambayan da na yi, idan ya yi karatun. Matsala ce akwai khilafi a ciki, akwai wanda suke cewa kamar Ibn Hazm yana ganin idan kai mai sauraro kana sauraro ba dole sai ya yi sujada ba, ko da wanda yake karatun ba ahaliya ba ne shi, to kai mai sauraro in kai ahaliya ne za ka yi sujada. Mace ce tana al'ada, ɗauka Shin za ta yi wannan sujadar ko ba za ta yi ba? Tana karatun Ƙur'ani sai ta zo kan wannan sujadar, ta zo ayan da surorin da akwai sujada ta karanta, za ta yi ko ba za ta yi ba? Idan wanda yake ganin cewa sai da alwala, saboda a ga Shekul Islam Ibn Taymiyya yana cikin waɗanda suke tafiya akan ra'ayin Hanafiya akan wannan wajibcin yin sujada, cewa sujada hukuncin ta wajibi ne. To idan ko haka ne, kaga wannan an riga an sauke mata ne, tunda ɓangare ne na sallah sujada, ana ganin ita ba za ta yi ba, amma bina'an akan wannan za ta iya yi, bina'an akan wannan hadisi, tunda mushriki sun yi wannan sujada. Kuma a ƙa'ida tarkul istifsal fi hikayatil ihtimal fi maqamil ihtimal yunazzalu manzilatal umumi fil maqal. Annabin Allah a nan da waɗannan mushrikai suka yi sujada, da a ce ba daidai ba ne, annabin Allah la ya juzu ta'khirul bayan fi waqtil haja. Bai kamata ce annabin Allah ya yi shiru ya ƙyale mutane cewa bai yi musu bayanin cewa to mushrikai fa wannan sujadan da suka yi ba daidai ba ne. Annabin Allah ƙyale su yi, wanda wannan sujadar ta saka ma aka yada cewa an musulunta, mutanen Makka sun musulunta, wanda a ƙarƙashin wannan ne hadithul gharani ko yake shigowa, cewa ai su ɗin dalilin sujadan sun ji annabin Allah ya yabi allolinsu, wanda yabon alloli kafirci ne. Saboda haka wannan ƙarya ne, haka bai faruwa. Imamun Nawawi ya yi ishara zuwa ga haka, wanda Imamul Albani rahimahullahu ta'ala an san ya yi littafi akan haka, musamman don dai fanna da wannan. Kuma shi kuma Muhammad bin Amin Shanqiti rahimahullahu ta'ala yana daga cikin guraren da ya ɗabbaka wata ƙa'ida a tafsirinsa. Ƙa'idan da ya saka kuma ita ce, ya ce mutum ya yi magana, ya faɗi wani abu, alhali a cikin ayan da yake kafa dalili da abin da yake hujja da shi raddi ne akan maganar da yake faɗa. Ya kawo misali abin da 'yan Shi'a suke yi na wannan aya, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti. Suka ware cewa abin nufi nan su ne Aliyu da Fatima da Hassan da Husaini ake nufi, banda matayen manzon Allah. Kaga wannan magana a cikin jerin gwanon ayoyin da aka kai kan wannan gaba raddi ne gare su, saboda asalin maganan Allah ya koro ta ne akan cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika. Hakan nan wajen faɗin su a cikin wannan suratul Ahzabi, wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, suka ce annabin Allah yana ɓoye soyayyen da yake wa Zainab. A cikin ayan akwai raddi gare su, saboda Allah ya bayyana abin da annabin Allah ke ɓoyewa shine me? Cewa lalle Allah ya umurce shi cewa zai auri Zainab, kuma Zaidu zai sake ta, bayan ya sake ta annabin Allah zai aure ta. Wannan shine abin da annabin Allah ya ɓoye, ba wai so yake son Zainab ya ɓoye ba. To haka a batun hadisul gharaniq na cewa annabin Allah yana karanta suratul Najmi, ya kai afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra tilka al gharaniqu al ula wa inna shafa'atuhunna la turtaja. Wai ya karanta wannan, shaidan ya jefa masa, alhali Allah yake cewa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu yuhkimu Allahu ayati. Saboda haka wannan ayan ta yi raddin cewa ba zai taɓa yiwuwa annabin Allah ya yi zamiya, harshensa ya zame, ya yabi wani abu na alloli ba, ba zai taɓa yiwuwa, saboda yabon alloli kafirci ne. Kamar yadda ka taya waɗannan yau bikin da suke yi na saɓon Allah, na saɓon da ya fi kowane girma a gurin Allah, na bikin Kirismeti, ka gaishe su, to ka yi musharaka da su, wannan kafirci. Saboda haka kenan A wannan ayar ne, a wannan sujadan ne wannan abin ya fito, wannan mas'ala ta fito, cewa wannan sujada da suka yi da musulmi da wanda ba musulmi ba, malamai suke ganin cewa za a iya yin wannan sujada ba tare da alwala ba, ba tare da an kalli alƙibla ba, ko kuma wanda ya yi karatun ko da ba ahali ba ne za a iya yin sujada. Wanda wannan shine fahimtar Ibn Hazm a cikin Muhalla, ya ce mutum zai iya yin sujada umuman. Hakan nan mace wanda take al'ada, wannan sujada ce tari'a, za ta karanta Alkur'ani kaman azkar as-sabah wal masa wa azkarun naumi, za ta iya lizimtan karanta su. Ana fahimta? Kaman addu'an shiga bayan ɗaki, duka wannan za ta iya yin su a lokacin da take al'ada, ko da ba za ta yi sallah ba. Wa sajada man kana ma'ahu ghaira anna, wato wannan tsoho wanda shine Umayya ibn Khalaf, wanda ya wannan girman kai, qala Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce laqad ra'aytuhu, haƙiƙa wannan tsohon wanda ya wannan ba'adu, bayan wannan waƙi'a, kutila kafiran, Allah ya masa cikawa akan kafirci, an kashe shi a yaƙin Badar. Umayya ibn Khalaf, wanda shine wanda yarjejeniya tana tsakaninsa da Abdurrahman bin Auf, wanda wannan yarjejeniya yana daga cikin wanda suka azabtar da Bilal, tsananin azabtar da Bilal a Makka. To amma yarjejeniyan kariya da zaman lafiya ta shiga tsakaninsa da Abdurrahman bin Auf, wanda yarjejeniyar da suka yi, idan Abdurrahman bin Auf ya je Makka shine matarinsa, shine makarinsa, ba wanda ya isa ya taba Abdurrahman bin Auf. Shi kuma in ya shigo zai zo wucewa ta Madina zai tafi Sham da kasuwancinsa, ya sauka Madina, to Abdurrahman shine makarinsa, ba wanda ya isa ya taba shi. To har zuwansa yaƙin Badar, wanda sahabban manzon Allah sukan yi riko da wannan yarjejeniya, wanda yana cikin abin da ya sa Hudhaifa bai fita yaƙin Badar ba, saboda ya yi yarjejeniya da kafirai cewa ba zai je yake su ba. Wannan yana nan cikin Sahih Muslim, zai zo mana nan gaba. Wannan yarjejeniyar ita ma za ta zo mana nan gaba. To lokacin da ana kammala yaƙin Badar, sai ga Umayya yana gudu, Bilal ya gan shi ya ce ko ni ko shi, ba abin da zai raba ni da shi, ko ya kashe ni ko na kashe shi. Saboda haka yayi shela ya ce ku zo ku taimaka wajen kashe Umayya ibn Khalaf. Shi kuma ya nemi Abdurrahman ya bashi kariya. Abdurrahman ya je ya bi shi, yana kare mutane, yana tare mutane kar su kashe shi. Yayi ta gudu, gashi ƙato ne da shi, ya zo ya gaza guduwa, ya je ya faɗi. Wallahi saboda wannan amana, Abdurrahman faɗi yayi a kansa ya rurrufe shi. Da suka biyo shi, Bilal ya ce ni kuwa ko ni ko shi yau. Aka zo ana coccauke shi ta kasa har aka ji wa Abdurrahman ciwo, haka aka kashe shi. Saboda ka shi ba a samu an ja shi an jefa shi a wannan tsohuwar rijiyar Badar ba saboda nauyinsa, haka aka rufe shi a gefe shi. Saboda haka wannan girman kai da ya yi sanadiyan kuma dama Allah ya cika masa da kafirci, bai musulunta ba. Wanda kun ga Ibilisu abin da ya yi, to shi ma ya yi irin wannan. Saboda haka yake cewa an kashe shi kafiri. Da Abdullahi bin Mas'ud yana cikin wanda suka halarci wannan yaki, wanda shi ne yake ba da labarin wato kashe Abu Jahal, shi ya karasa Abu Jahal bayan waɗannan yara guda biyu, matasa guda biyu ƙanana, wanda Abdurrahman bin Auf yake ba da labari, mun yi sahun yaƙin Badar, sai na kalli gefe na, na ga wani ɗan yaro cukul a gefe na, wani cukul a gefen dama na. Na dama na ya zungure ni, ya ce mani ya am, ya kai baffa na, saboda girmansa. Ya ce shi dai bai san waye Abu Jahal ba. Ya ce masa ko ka san waye Abu Jahal? Ya ce me za ka yi da Abu Jahal kai kuma? Ce na ji an ce Abu Jahal ɗin nan shine mai zagin annabin Allah, mai cin mutuncin annabin Allah, saboda haka in na gan shi yau ko ni ko shi. Ya ce to shi kenan, in an fara zan nuna maka shi. Na ɗayar hannun hagu ya rungure shi, shi ma ya ce kai am, ka san waye Abu Jahal? Ya ce me za ka yi masa? Ya ce na ji an ce yana kaza kaza wa annabin Allah, saboda haka yau in na gan shi ko ni ko shi, ba mu san waye gawan fari ba a ciki.
Ya ce ana nan kawai sai na hango Abu Jahal can, sai na ce musu ga mutuminku da kuke nema. Sai waɗannan yaran da suka ɗauki takwabinsu ba inda suka tsaya sai kan Abu Jahal. Kowa kawai ya kai masa. Mu'awwid da Mu'ad abna Afra, sai da suka kwantar da shi ƙasa. Ashe bai ƙarasa mutuwa ba. Shi Abdullahi bin Mas'ud ya zo yana zagawa, sai ya gan shi yana kafin ya mutu, sai ya ɗora kafa a kansa, ce ya kake gani yau? Ya ce yau ina cikin bakin ciki, ina ma a ce cikin ku ne wani ya kashe ni, amma a ce bakin nan mutanen Madinan nan yaran su ne za su kashe ni yau, duk jaruntana da shugabanci na. Abdullahi bin Mas'ud ya ƙarasa shi, ya ce to ka tafi. Waɗannan yara suka ta gurin annabin Allah, kowanne yana cewa shi ya kashe shi. Saboda ka annabin Allah ya raba gardamin. Almuhim, wannan kisa za ta zo mana nan gaba. To anan Umayyah ibn Khalaf shi ma inda aka kashe shi kenan. Shi ya tsira amma ya gudu, wanda su ne annabin Allah ya masa addu'a lokacin da suka taru a ɗakin Ka'aba bayan sun ɗora masa wato abin nan sula jazura bani fulanin, wato abin nan me ake cewa a mahaifar raƙuma, suka ɗora wa annabin Allah yana sallah a Ka'aba, yi musu addu'a. Waɗannan dusu aka kashe a yaƙin Badar, su Abu Jahlin da sauransu. Saboda haka wannan Umayyah ibn Khalaf yana ciki. قال حدثنا يحيى بن يحيى التميمي ويحيى بن أيوب وقتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف البغلاني وابن حجر علي بن حجر. قال يحيى بن يحيى أخبرنا، وقال الآخرون حدثنا إسماعيل وهو ابن جعفر أنه قال يزيد بن خصيفة أنه قال ابن قسيط وهو يزيد بن عبد الله بن قسيط أنه قال عن عطاء بن يسار أنه أخبره أنه سأل زيد بن ثابت. عطاء بن يسار رحمه الله تعالى يا تنبي زيد بن ثابت الله يقارى مسا يده عن القراءة مع الإمام، game da karatu bayan limami, idan mutum yana da liman shi ma ya yi karatu a bayansa. Faƙala la qira'ata ma'al imami fi shay'in, yace ba a karatu tare da liman, ba a karanta komai tare da liman, wanda wannan mas'ala mun tattauna ta a baya akan abin da ya shafi karatun Fatiha ko. To wannan Imamun Nawawi ya yi taujihinsa, yace yana da taujihi guda biyu. Ko a ce wannan ya faɗa ne kafin annabin Allah ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, kenan wancan nasikhi ne ga wannan. Ko kuma abin nufi a nan banda karatun Fatiha, yana nufin karatu bayan Fatiha. Shin ana karanta wani abu bayan Fatiha tare da liman? Ya ce a'a, bayan Fatiha ba a karanta komai. Kun fahimci wannan taujihin? Yake cewa la qira'ata ma al-imam fi shay'in wa za'ama annahu qara ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa zama anan ai aikana tabbas, ba wai zato ba, ce tabbas shi Zaid ibn Thabitin ya karanta wa annabin Allah, manzon Allah tsira da macin Allah sabbata gare shi, wan najmi, suratul Najm, idha hawa, falam yasjud, annabin Allah bai yi sujada a ciki ba. Da wannan yana cikin hujjojin Malikiya. To amma nan ai a baya mun ga yayi sujada, nan kuma bai yi sujada ba, me yake gwadawa? Sujada ba wajibi bane, sujada ba wajibi bane. قال حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك بن أنس إمام دار الهجرة أنه قال عن عبد الله بن يزيد مولى الأسود بن سفيان أنه قال النبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أنه قال أن أبا هريرة رضي الله عنه قرأ لهم. أبو سلمة رحمه الله تعالى يتي للي أبو هريرة الله يقرأ مسا يديا كرنتا مسو إذا السماء انشقت، سورة الانشقاق، فسجد فيها، سيي سجدا lokacin da ya karanta. Falamman sarafa, lokacin da ya idar da sallah, akhbarahum, sai Abu Huraira yake ba su labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sajada fiha. Wannan ɗaya ne da cikin abin da ke tabbatar da sujada a cikin suwarul mufassal. Saboda haka inshiqaqi, wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjuduna. Saboda haka a daidai wannan gaba In ya karanta yakan yi sujada. Saboda haka ya yi sujada suratul Inshiqaq, sajada fiha, kuma ya ce annabin Allah ya yi sujada, wanda za mu ga abin da zai faɗa nan gaba. قال وحدثني إبراهيم بن موسى قال أخبرنا عيسى بن يونس بن أبي إسحاق السبيعي أنه قال عن الأوزاعي أبو عمرو عبد الرحمن بن عمرو الأوزاعي حا وحول الإسناد. قال وحدثنا محمد بن المثنى أبو موسى الزمن قال حدثنا ابن أبي عدي وهو محمد بن إبراهيم بن أبي عدي أنه قال هشام بن أبي عبد الله الدستوائي كلاهما عن يحيى بن أبي كثير أنه قال نبي سلمة بن عبد الرحمن أنه قال نبي هريرة أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم بمثله. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة محمد بن عبد الله بن إبراهيم وعمر الناقد عمرو بن محمد الناقد قال حدثنا سفيان بن عيينة أنه قال عن أيوب بن موسى أنه قال عن عطاء بن ميناء أنه قال نبي هريرة رضي الله عنه قال أنكر ودق أبو هريرة الله يقرأ مسا يدايتي sajadna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, mun yi sujada tare da annabin Allah tsira da muncin Allah su tabbata gare shi, fi a cikin idhas sama'un shaqqat wa qara'a bismi wa qra bismi rabbika da kuma iqra bismi rabbika. Kaga waɗannan sujada sun zo a ƙarshe. To in kai sujada kuma ka karanta ƙarshen tsura, ya za ka yi? Za ka yi tazarce kenan ko ya za ka yi? A ka karanta ƙarshen suratun Najmi, ka je ka yi sujadan tilawa. To shin ya za a yi? Za ka taso sai ruku'i ko sai ka ƙara wani karatun? La shakka sai ka ƙara wani karatu. Abin da ya sawwaka, za ka iya karanta kul huwallahu ahad Allahu samad sai ka yi sujada, ko ka kama sura ta gaba ka karanta waɗansu ayoyi sai ka yi ruku'i kafin ka je sujada. Ba ka tasowa kai tsaye ka sake tafiya ruku'i. Ana fahimta? Wanda a nan masu karanta littattafan Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala za ku ga yana cikin masu cewa ba a yin kabbara lokacin sujada, lokacin sujadar tilawa. Za ka tafi ne yu ka je ka ɗago ka ɗago, sai dai in kai sujada haka za ka ɗago babu mai babu kabbara, saboda ba a nakalto ba. To amma ya tabbata annabin Allah cewa duk sunkuyonsa da ɗagowansa yakan yi kabbara. Yukabbiru fi kulli khafdin wa raf'in, ya wuce mana a baya hadisin Abi Huraira. Saboda haka wannan yana cikin sunkuyo da annabin Allah ya yi a cikin sallah. Saboda haka kenan ai abin da aka sani ana tafiya da mi da kabbara, a taso da kabbara. Saboda ishkalin shi ne idan aka ce ba zai ce komai ba, ya tafi kawai bai ce komai ba, ba za a samu rikicewa ba kuwa? Ya ce a'a babu. Ai Imam Bukhari ya yi babe cikin sahihinsa cewa ai liman mamu kallon liman suke yi, kamar yadda ya zo mana Sahihu Muslim lokacin da annabin Allah ya yi abu yana cikin sallah, hadisin Abi Darda, suka ga annabin Allah ya mika hannu ya ce al'anuka bi la'anatillahi, ya wuce mana a baya bayan nan. Suka ce ai suna kallonsa ne, ai ba wani abu, duk abin da yake yi suna kallonsa. Kenan idan sahun gaba idonsu akan liman yake, sahun baya idonsu akan sahun na gabansu yake. Saboda haka in liman ya faɗo su za su bi, su ma sai su yi me? Sai su bi. Kamar yadda ya tabbata lokacin da annabin Allah ya fito, Abubakar yana ma mutane limanci, annabin Allah ya karɓi limanci, amma mutane suna koyi da Abubakar ne ba da wa, ba da annabin Allah ba. Saboda haka ya ce tun da ai haka abin yake kenan babu wani rikicewa, sai dai idan ba a san karatu ba. To amma dai zancen cewa ya tafi da kabbara kusan shi ya fi kusa da dalili, saboda wannan umumin cewa duk lokacin da ya yi sunkuyo ya ɗago a cikin sallah me yake yi? Yakan yi kabbara. Sai kuma rikici na biyu, shin dukkan salloli ne in an karanta sujada za a yi ko kuma sai sallolin bayyane? Babu inda ya zo cewa a sallan bayyane ne kaɗai.
Sai dai ijtihadin malami cewa a sallan bayyane ne za in an karanta za a yi sujada. Saboda haka abin da ya fi ma a sallan ɓoye karka karanta inda akwai sujada. To amma ai babu wani rikici. Ai annabin Allah wani lokaci kuma a ɗabi'an annabin Allah in dai zai karanta sujada yakan gaya musu, in dai a sallah ne zai ce yau zan karanta suran da akwai sujada a cikinta. Already zai gaya, zai faɗa musu. Saboda ka kaga babu rikici kenan. Saboda ka in ya karanta ya tafi ma sun san ma suna shirye cewa me za a yi sujada. Saboda haka sawa'un a sallan ɓoye ko bayyane, kuma a sallan ɓoye ya wuce mana. Akwai hadisin Abu Qatada aka tambaye shi ya kuke gane karatun manzon Allah idan yana karatu a ɓoye, sai kana yusmi'una al-aya, wani lokaci kan ji yadda mu wanda ya tabbata sunanun Nasa'i ya karanta suratul Dhariyat, mun ji wani ɓangare na karatunsa. Kenan in ka zo daidai wannan gaban sai ka dan fitar da murya, ba laifi bane. Saboda ka idan akwai karatu babu rikici a ciki. Ana fahimta? Sai dai gudun watakila jahilai da abubuwa, da kuma watakila inda kake zunzurutun malikiya suke riko da ita da suna ganin tafi komai. To tun da mutane ba su koshi da karatu ba sai ka bi a hankali, saboda karkai ɗin ma su bi ka da duwatsu. Ko ba haka ba? A ce ka zo da wata bidi'a, ka zo da sabon addini. Ka bi mutane yadda za su fahimce ka, su fahimci addini. An fahimci wannan? Saboda haka a waɗannan mas'alolin da malamai suke tattauna, amma dukkansu babu mas'alolin ijtihadiyya. Babu inda aka ce a'a sallan bayyane kaɗai ake yi ko sallan ɓoye ba a yi, babu shi. Ana fahimta? Sa'an nan kuma a ce a'a abin da ya tabbata shine waɗannan ayoyi guda gurare 15 duk za a iya masu sujjada. Ijtihadi ne kawai. Amma babban abin da ya kamata mu fahimta, ƙauli mafi inganci shine ba wajibi bane. Illa Abu Hanifa ne inda Ibn Taymiya za a iya fahimtar haka a maganganunsa cewa wajibi ne. Amma hatta zahiriya, Ibn Hazm da zafinsa yana ganin ba dole bane, sujudu tilawa ba wajibi bane. Saboda waɗannan dalilai da kuma abubuwan da za su wani lokaci ya zo cikin sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Sa'id, annabin Allah ya karanta sujada wata juma'a, yana kan mimbari ya sauka ya sujada. Da ya sake wata juma'a ya karanto, ya ga mutane sun shirya, sai ce a dama dai ban yi niyyar za a yi sujada ba, amma tunda na ga kun shirya wa sujadan barin sauko in yi ta. Sai sauko ya yi musu sujadar. Wannan ke gwada cewa sa'an nan Umar ma ya yi haka, wanda na Umar ɗin ke tabbatar da cewa ba dole ba ne idan mai karatu ba zai ba ko ba za ku yi ba. Umar ya faɗa masa ce yau a cikin huɗuba ko cikin sallah za mu yi abin da akwai sujada a ciki, amma ni ba zan yi sujada, wanda ya ga dama ya yi. Ana fahimta? Saboda haka kenan wannan al'amari akwai me, akwai yalwa a ciki. Da saboda haka a nan mun ga cewa Abu Huraira yana cewa annabin Allah ya masu sujada a suratul Inshiqaqi da suratu Iqra. Wataƙila wani bai taɓa yi ba a cikin wannan surorin. Me yasa? Kuna gani me yasa ba a yi ba? A Malikiya ta ce ba a yi. So daga wanda yake karanta malikiya zai ce maka ba a sujada a me. Wannan kuma gaskiya ne, malamin mu abinda suke karantawa suke karantarwa mafi yawa kenan. Zaurukanmu mafi yawa littattafin malikiya ke karantarwa, kuma a ciki ne ya zo waɗannan bayanan. Saboda haka amma ga hadisi, saboda haka hadisi yana gaba da me maganan Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. قال وحدثنا محمد بن رمح قال أخبرنا الليث بن سعد المصري أنه قال يزيد بن أبي حبيب أنه قال صفوان بن سليم أنه قال عن عبد الرحمن بن هرمز الأعرج مولى الأعرج با wannan bane Abdurrahman bin waye muka ce a baya, bin Ja'far ne ko bin Sa'id, bin Sa'id ko Abdurrahman bin Sa'id ne wannan.
Ah, Bin Hormuz ne ya faɗa shi?
Har ta
Shi Bin Hormuz ya ce?
Amma dai anan.
Eh to, amma dukansu suka ruwaito daga Abu Huraira, amma shi ne Hormuz ne nan, shi ne dai jadda shi aka sani. Amma bayani ya wuce mana baya, ko kuma ko Imamun Nawawi ma ya kawo wannan bayanin, ko shi ko kuma a cikin Ibn Hajar ne da muke karanta Fathul Bari ya kawo wannan bayanin. Almuhim, a nan shi mai sharhin kuma ya ce, shi me ya ce?
Abin da ya ce nan, maganganu ya kawo daga Yahaya Huruli, ya ce a cikin ilal nas ya kawo, yake cewa wannan Abdurrahman bin Sa'id.
Yawwa, shi ne nima nake cewa a nan, saboda ya ce maula Bani Makhzumin ɗin nan. Tayyib.
Haka ruwayan Huzaifa kawo shi ma ce Abdurrahman bin Sa'id. Haka Daraqutni ma abin da ya rubuta.
Tayyib. A yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, nan kala lalle shi ya ce sajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi, yace lalle manzon Allah tsira da amincin Allah yayi sujada idza sama'un shaqqat, da ya karanta idza sama'un shaqqat wa qara'a bismi waqra bismi rabbika, hakan nan a suratu Iqra, suratul Qalam. قال وحدثني حرملة بن يحيى التجيبي قال حدثنا ابن وهب، عبد الله بن وهب المصري، قال أخبرنا عمرو بن الحارث أنه قال عبيد الله بن أبي جعفر أنه قال عبد الرحمن الأعرج، عبد الرحمن بن سعيد.
Abdurrahman bin
أه؟ Wannan Hurmus ne. To, annahu kana Nabi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, annahu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mithla, daga Abu Hurairah, daga annabin Allah tsira da mucin Allah tabbata gare shi, kwatankwacin abin da ya gabata. قال وحدثنا عبد الله بن معاذ، عبيد الله بن معاذ العنبري، ومحمد بن عبد الأعلى قال حدثنا المعتمر بن سليمان بن طرخان أنه قال نبي سليمان بن طرخان أنه قال بكر بن عبد الله أنه قال نبي رافع مولى أبي هريرة نفيع قال رفيع رفيع أبو رافع نفيع، شين نفيع سنن شكو، قال صليت مع أبي هريرة رضي الله عنه صلاة العتمة. Abu Rafi yake cewa na yi sallah tare da Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, sallan isha'i. Fa qara'a, sai ya karanta daga cikin abin da ya karanta na surori idza sama'un shaqqat, fa sajada fiha, da ya kai gurin sujada sai ya yi sujada. Fa qultu lahu, sai na ce masa ma hadhihi sajda, wace irin sujada ce wannan? Fa qala, sai ce sajadtu biha khalfa Abil Qasim sallallahu alaihi wa sallam, yace nayi sujadanta bayan baban Qasimu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Fala azalu, ni ko ba zan taɓa gushewa ba har abada, asjudu biha, ina sujada duk lokacin da na karanta wannan sura, hatta alqahu, har sai na haɗu da shi baban Kasimu in Allah ya yarda. Ko wa qala Ibnu Abi Abdul A'la, Ibnu Abdul A'la yace, shine Muhammad, fala azalu asjuduha, bazan gushe ba ina yin sujada a cikinta. قال حدثني عمرو الناقد، عمرو بن محمد الناقد، قال حدثنا عيسى بن يونس بن أبي إسحاق السبيعي وحول الإسناد قال وحدثنا أبو كامل فضيل بن حسين الجحدري قال حدثنا يزيد يعني ابن زريع وحول الإسناد قال وحدثنا أحمد بن عبده قال حدثنا سليم بن أخضر، كلهم عن التيمي سليمان بن طرخان بهذا الإسناد غير أنهم لم يقولوا خلف أبي القاسم صلى الله عليه وسلم. بمبنشن سوبة سوچي bayan baban Qasim tsira da mucin Allah tabbata gare shi ba. قال حدثنا محمد بن المثنى أبو موسى الزمن وابن بشار محمد بن بشار بندار قال حدثنا محمد بن جعفر غندر قال حدثنا شعبة بن الحجاج بن ورد أبو بسطام العتكي أنه قال عن عطاء بن أبي ميمونة أنه قال عن أبي رافع مولى أبي هريرة قال رأيت أبا هريرة يسجد في إذا السماء انشقت. أبو رافع ناقة أبو هريرة إذا يكرنت إذا السماء انشقت يكن يسجد. فقلت سينتي تسجد فيها، كان سجدا cikinta؟ فقال سيتي نعم، إيه، رأيت خليلي صلى الله عليه وسلم يسجد فيها. نتي ناقة مسوينا wanda nake ƙaunarsa Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana sujada a ciki. Fala azalu asjudu fiha, ba zan gushe ba duk lokacin da na karanta wannan sura zan yi sujada a ciki, hatta alqahu, har sai na sadu da shi, wato har mutuwa, har abada kenan. Qala Shu'ba, Shu'ba ya ce fa qultu annabiyya sallallahu alaihi wasallam, yana nufin annabin Allah kenan? Qala na'am, ya ce eh, shi yake nufi. Saboda haka ana nuna man lokaci ya shigo, sai dai a taƙaice sujudu tilawa in aka yi mai ake karantawa? Babu wata addu'a. La shakka akwai addu'o'in da suka zo, ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud, amma hadisin an raunana shi. Allahumma laka sajadtu wa laka aslamtu wa bika amantu, sajada wajhi alladhi khalaqa wa sawwarahu fa ahsana suwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allahumma taqabbalha minni warfa li biha darajan waj'alha li indaka dhukharan waghfir li biha khati'atan waqbalha minni kama qabiltaha min abdika Dawud alayhi salam. To wannan bai tabbata ba, amma ɓangare na farko Allahumma laka sajadtu ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Ali ibn Abi Talib. Saboda haka abin da yake nan, duk abin da kake, addu'o'in da kake a sujada zaka iya yin su a sujudu tilawa. Masu yada wannan alkhairi na ɗaukan waɗannan karatuttuka, Allah ya saka musu da alkhairi. Sunna TV, Allah ya daɗa musu ɗaukaka. Allah Ubangiji ta'ala ya albarkaci waɗannan gidajen TV mu. Allah Ubangiji ta'ala ya saka musu da alkhairi, da dukkan masu sauraro. Allah Ubangiji ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya ba mu lada, mu haɗu a cikin lada, ya nuna mana wannan ayyuka a mizanin ayyukan mu, kuma waɗannan karatuka na sunnan manzon Allah ya ba mu ikon ɗabbaka su. Allah ya yaye mana son zuciya. Allah Ubangiji ta'ala ya fahimtar da mu sunna. Allah kuma ya ɗora mu akan yin aiki da shi. Da wannan nake cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.